Tarkashi ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon irin yadda rikici da kuma kace na ce ya dai barke tsakanin magoya bayan Nazir Sarkin Waka da kuma shahararren mawaƙin 'yan siyasan nan, wato Dauda Kahutu Rarara. Jim kaɗan dai bayan da Rara ya siyo wata sabuwar mota Avatar 12, kamar dai yadda kuke kallon wannan mota, ita ce dai motar da Dauda Kahutu Rarara ya saya. Jim kaɗan kuma ake ci gaba da yi wa Sarkin Waƙa gori, wanda shi ma Sarkin Waƙa ya fusata, shi ma da ya je siyo wannan motar da kuke ganin ta a nan, wato Mercedes G Wagon 2025, inda za mu sako muku cikakken bidiyon. Sai dai ku ji kalaman da Sarkin Wakan yake yi akan cewa wannan motar sai ma ta sayi wancan motar uku har da sauran 'yan canji, duk da dai wato Sarkin Waƙa bai kama suna ba, wanda dai har yanzu dai kace na ce yana ci gaba ne da faruwa kafafen sada zumunta. Shi yasa dai muka kawo muku wannan bidiyo. Kamar yadda kuke kallo, nan gefe guda ita ce Avatar, motar da Dauda Kahutu Rarara ya ɓaro ta. Nan kuma ita ce G-Wagon, motar da Nazir Sarkin Waƙa shi ma dai ya ɓaro ta. Shi yasa dai muke so dan Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma jim kaɗan bayan da Naziru ya sako bidiyon sabuwar motarsa da kuma irin wasu martane-martane da wasu sauran 'yan Kano suka ci gaba dai. Duk dai sai sa muke so dan Allah da ku gyara zama tsab domin kallon cikakken wannan bidiyo har ƙarshe. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tattawo mai albarka, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, da dai mu so dan Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Sannan da Allah muna so da kuma na sharing na wannan bidiyo domin dabbannin al'umma su ma su gani. Bari dai mu fara sako muku bidiyon kalaman Sarkin Waƙa waɗanda suka fara tada kura da kuma sauran wasu bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, a sha kallo lafiya.
Bai zub da ruwa ana dai kan masu bemben, sai na gana hau yar fakara ana gaishe da niya. Jama'a, wannan ita ake cewa yar fakara. Yawwa, saboda tun da za a ce mana handmade ce, to duk wanda ya san yar fakara, wannan ita ce yar fakara. Motoci, in kai ana motoci, wa'annan ne motoci ire-iren su, ragowar da abin hawa ne. In ka ana kwanuka, kwano, to irin wannan su ne kwano, ragowar duk gwangwanaye ne. Tambayi sarkin mota tunda an yi na ƙasa Hausa yanzu. Wato abin da nake so, da wani lokaci za ku ji na ce an mun gorin BMW ne sai na siyo. To wannan kuwa ba ni aka gori ba. Yawwa, wannan wani fan ɗina zan kare wa mutuncinsa. Ana ta abubuwa, ana ta abubuwa, mun yi shiru kamar girma muka fara yi. To amma in ta zo a kare mutunci za a kare. Wani sa ku ganta a baka, lokacin siyan motoci na bai ba. To kuma zan siya in Allah ya yarda. In na zo siya sai a ga kuma wanne zan siya. In Allah ya amince, muna roƙon Allah rahamarsa. Wato Muhammad Something Muhammad Suleiman, na hau sai na ga an sa wata mota sai ake masa gori. Ana gaya masa kamar tafi ƙarfi na, shi kuma hankalinsa ya tashi dai bai abin da ya burge ni bai zagi ko wani abu ba. Sai ni kuma na alƙawarin kare masa mutuncinsa, kuma Allah ya ban dama. To Muhammad, wannan sun ma tambayoyi tara, amma zan ba da amsa uku. Na ɗaya dai Muhammad, wannan ka tambaya, tambayi sarkin mota in ba ƙarya ne ba ko ba mistake ne ba, don ba zan yi ƙaryar ba. Wannan za ta sai waccan kaman guda uku da canji. Ko ba ta canji ba za ta sai waccan uku. Muhammad, na ɗaya kenan. Na biyu Muhammad, an ce maka an wuce ni, an ma wuce ni, ƙarya ne Muhammad, ƙarya ne. Babu girma muka yi, girma ne zo. Amma ko kwana ba a shawo ba Muhammad, balle a kalle ni. A hangonin ma ba ma a shawo kwanar da za a hango ni balle a zo a wuce. Wannan kuma lokaci ne zai faɗa Muhammad. Na ukun da zan gaya wa Muhammad shi ne, an ce maka ba mu da gwamnati, to ka gaya musu Muhammad muna da Allah. Tabbas ba mu da gwamnati, muna da Allah, amma muna da jama'ar Allah.
Ina son amfani da wannan damar in gaya wa matasa da suke harkar social media. Ku yi haƙuri, ku tsaya ku nemi stardom mai kyau na gaske wanda duk inda aka gan ku za a girmama ku. Duk inda mutum ya fito ya ce ina son ka, za ka ga da gaske yake. Saboda me? Ku dinga bari 'yan siyasa suna mayar da ku karnuka. Ana amfani da ku a ci mutuncin wancan, a ci mutuncin wancan, ba shi ba ne ba. Ku duba da akwai a cikin wanda suke harkar media, musamman TikTokers, abin ya fi zafi a ciki yanzu. Akwai wanda suke harkar, bari in ɗan kama ma sunaye. In ka zo ɓangaren yaran nan da suke comedy, ga su nan kala-kala, sunayensu ne ba ma lallai in kama ba, amma in na faɗi kalar yadda suke abin, kai da ka gani ka yanzu akwai irin yaran nan masu harkar soja, soja, abubuwa, ko su kansu sojojin da kansu na ga suna musu comment suna dariya. Kaga yaro ya ɗauko wa kansa abin da duk inda ya shiga ba za a zage shi ba. Amma kai ka zo ka zauna ka ce kai wai kai za ka dinga kawo labaran ƙarya da wato in labaran za ka kawo irin su yaran nan Abis Fulani. Wallahi ba wai wani abu ba ko wani abu. Wannan irin su Abis Fulani, su Ali Suwaga nan, su ga su nan muna da 'yan jaridu kala-kala, su Sultan da waye da sauransu. Ga su nan ko da yaushe zama muke yi, ba komai muke duba ba me suka kawo. Ko BBC sai in daɗe ni ban shiga ba. Amma zan je in ga me suke bayani, za su yi ma bayani dalla-dalla su a magana in ba ka da lokacin ka tsaya ka karanta rubutu. Kuma ni na fi jin daɗin labaransu, duk da wani lokacin ba a ce ba kuskure ba, amma kan ai kuskuren aiki ne. Wato ku ɗauka cewar duk inda aka sa ku a gaba ake amfani da ku, ana fa ciwa iyayenku mutunci ne, in ba ku sani ba. In kai kana ga an ɗau wani abu a baka, ka je ka ci mutuncin wani. Babu inda addinin musulunci ya baka damar ka ajiye wani ka ci mutuncinsa. Babu. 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 In dai za ka kafe kai ko zagin ka mutum ya yi, in ka san ba za ka iya haƙuri ba, to tafi ka nemi hukuma. Dan garin rama sai ka rama abin da ya fi, kuma ba wanda za ka zaga ka zo ka wuce shi. Duk duniya ba wanda ka isa ka ci mutuncinsa kuma ka wuce shi, wallahi duk lalacewarsa. Kuna cin mutuncin kuma kullum kuna yin baya. Babu, ba wai tsoro ba ne, shiru aka yi. Babu, ba ɗabi'a ba ce, ba karatu ba ne, jahilci ne tsagwaransa. Ka zo ka tara mutane ka ce su je su ci mutuncin wani ko su zagi wani. Me zai kawo ma a duniya? Babu. Influence da in Allah ya baka, ko kana tare da gwamnati ko baka tare da shi, kana tare da mutanen arziki, kawai ka gama rayuwarka. Kuɗi za su ta zuwa from nowhere. To jama'a, mu ji tsoron Allah mu gyara. Wannan dai da kuka ganta za ta zauna a baƙarta. Yawwa, saboda ba lokacin yin mota ta ba ne ba. In na tashi siyan motocin kuma sai a gani. Allah ya ba mu masu zafi ake cewa ko? To mun gode jama'a. Muhammad, ka kwantar da hankalinka kuma ka ci gaba da zama nagari. Insha Allah, na gode.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kullum sunana Tijjani Abdullahi Asase. A wani bidiyo na gani na ɗan sarki Kilishi wanda ya sa nake da abun faɗi da kuma zan faɗa kuma in ƙara tambihi a kai. Competition na masana'antar fim. Wani yana da gida, ni ma sai na yi gida. Wani yana da mota, sai na yi mota. Wani yana da yayi abu kaza, sai na yi abu kaza. Wani sai yayi abu kaza. Majority passion, ana competition akan passion, competition akan kaza da kaza da kaza. Abin habi har kana iya gane wani mutum akwai wani abu a cikin zuciyarsa. Dan sarki, bari in ƙara maka wani abu. Ni Tijjani Abdullahi Asase yaron Rarara ne, ni yaron Dauda Adamu Kahutu Rarara ne. Duk inda na shiga ina alfahari da haka, ni yaron sa ne. Na mutuwa ma yaron sa ne ni, ko ka zagen ko kar ka zagen, ko ka faɗa ko kar ka faɗa. Kai siyasa, ɗan siyasa, duk ɗan siyasan da ike Najeriya, idan na je gurinsa na ce ibani wani abu, idan baya ƙaunar Rara kai ya ban, idan baya son sa kai ya mun, idan na zo ikalle ni ya ce mayaudari ne, fita tafi. Abin da nake samu gurin mai gidana ya ishe ni, ba sai na je gurin kowa ba, in dai shi ɗin yana raye.
Ya isa. Kuma na gaya maka ka sani ɗan sarki Kilishi, duk yaron Dauda Adamu Kahutu Rarara, in dai Dauda ya yadda kai a ƙarƙashinsa kake yaronsa ne, wallahi kana da gida, kana da mota, an baka gida, an baka mota. Idan ba za ka iya riƙe mota ba, an baka mota, an baka gida. Idan ba za ka iya riƙe gida, za ka iya riƙe mota, an baka mota. Ko mace ko namiji, in dai wannan yaronsa ne, aƙalla a ƙasar mun fi 400 banda abokan arziki. Me competition na mota? Menene aka yi competition na mota? Ga halin da masana'antar fim take ciki, ga halin da mu 'yan fim ɗin, ga yanayin yunwa da talauci da yake damu. A rayuwa ta duniya competition za a yi kamar rigimar da aka yi tsakanin Abdul Ahmad da Dauda Adamu Kahutu Rarara. Wannan ya ba wancan mota, wannan ma ya ba wancan mota, wannan ya ba wannan gida, wannan ma ya ba wannan gida. Wannan ya zo ya raba shinkafa, wancan ma ya raba shinkafa. Wannan ya raba kaza, wannan ma ya raba kaza. Wannan shine competition, shine wanda za a taimaki mutane. Ni an yi interview da ni ma aka ce tsakanin Dauda Adamu Kahutu Rarara da Abdul Ahmad ba a shiri. Nace in Allah da ba za su shirya ba, saboda ana samun alheri da su. Wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Ana son mai gida, mai gida kamar Adamu Dauda Kahutu Rarara. Ana son mai gida kamar Abdul Ahmad. Yau Allah ya ji kan Adam A Zango, ba dan ya mutu ba. Duk mutum, duk yaransa ƙarya yake ice bai taimake shi ba. Babu wani mutum da zai zauna a ƙarƙashi, ya zauna a ƙarƙashinsa, ya rayu a ƙarƙashinsa bai taimake shi ba. Idan ya samu arziki, wallahi yaransa suna cikin arziki. Idan ba shi da shi, ba shi da shi. Sannan yau kwaman yaron nan gashi, ga yaron nan Anuhu Abdullahi, shi nasa salon ma ba irin na kowa ba ne. Rayuwar wannan yaron ɗan halak ne, ba ruwansa da wannan ɗan PDP ne, wannan ɗan Kwankwasiya ne, wannan ɗan kaza ne. Idan alheri ya tashi, kowa yake yi wa, babba, yaro, dattijo, komai komai. Kaga kyautarsa ta zo lokacin da kake da buƙata, ka ji kamar ka kuka. Kuma wakili ne na yan fim. Amma da ana wani competition, wai wani yayi mota miliyan 100 kaza, miliyan 100 kaza, miliyan 100 kaza ɗinka ta banza, miliyan 100 ka rinka ta hofi, yan uwanka suna cikin yunwa da fatara da talauci, babu taimakekeniya. Gaskiya ne a faɗa. Yau a rayuwa ta duniya akwai kwaman MC Malam Ibrahim Sharikan. Duk mutumin da ya aiki da shi, duk mutumin da ya aiki da shi bai taɓa yin aiki da shi hakinsa bai fita ba. Har lakabi ake masa da shi mai cash, shi ba ma je kaka da ba transfer. Akwai irin waɗanda in dai sun samu, yaransu sun samu. Ka je ka kalli yaransu. Gashi a matuɗin, ka je ka yi aiki da Abubakar Bashir mai shadda. Ƙarya kake ka ce an zalunce ka ko an cuci hakkinka ko kuma an cutar da kai a cikin wannan abu. Babu. Dauda Adamu Kahutu Rarara ya raba wa mutane alkhairi daga kan garinsu. Yau gashi nan tun ana yin rabo a Kahutu, yanzu har rabo ya tafi Guru, shi ma can rabawa ake yi. Ni Tijjani Abdullahi Asase, da azumi sai da aka bani shinkafa mota mota guda, pickup da kuɗi wajen miliyan 4 na raba wa mutane buhun shinkafa da 40,000 40,000. Kuma da rabon wa Dauda Adamu Kahutu Rarara. To idan har da gaske ne dan sarki Kilishi, idan mutum yana son ya koyi mu birge mu, ka yi koyi, ba fashion kawai ake koyi ba, ba wai fashion kawai ake koyi ba, a yi koyi da alkhairi. Wane wane yaro na ne yana cikin buƙata, ka taimake shi. Wane kanina ne yana cikin buƙata, ka taimake shi. Wane a masana'antar fim mai ƙaramin ƙarfi ne, a taimake shi. Mutane nawa? Ga Amina Awaisu ga nan ba shi da lafiya, yana cikin wani yanayi, neman taimako ike, in ba bidiyo ake masa ba, babu uban da zai taimake shi. Yau in kana neman taimako a masana'antar fim, in dai ba bidiyo ake maka ba, in dai ba tona ma asiri aka yi ba, ba uban da zai taimake ka. Akan me ba za ka riƙe mai gidanka ba? Dole ka riƙe mai gidanka, shi zai taimake ka. Ka gane? Shi in ka riƙe mai gidanka, shi zai taimake ka. Yau ko kuɗi aka samo daga sama, raba miliyan kaza, miliyan kaza, miliyan, in baka da mai gida, ba uban da zai baka ko sisi. Sai kana da wakili sannan za ka samu wani abu.
Wace irin masana'anta ce wannan? Competition ɗin motar banza, competition ɗin motar wofi, ko da ni talaka ne, amma dai a rayuwa ta duniya competition na alkhairi shine competition. Ina alfahari da mai gidana, ni yaron Ado Dauda Adamu Kahutu Rarara ne. Ina alfahari da yadda na kasance a yaransa. Ina alfahari saboda ni a gidanmu ba yunwa, ba kishirwa, ba talauci. In ga mutum yana hauka, yana hauka, to alheri ne in yawa za ka gan shi yana kamar dabba yana hauka. Daman zuciya ai tana son abin da yake kyautata mata ne. Idan za ku yi kishi akan alheri, mutane yan uwanmu suna cikin yunwa, ana cikin fatara da talauci a masana'antar fim, ana cikin da tunda har kuna alfahari ku kuna kaza, ana ba ku miliyoyi kaza, ku fito ku taimaki mutane suna cikin yunwa. A competition ana na yi mota, na yi mota, na yi mota. Ka je yau in ka mutu ga inda za ka yi motar. Ya da ta rigima kuma kan gado.
A yanzu haka dai cece kuce dai yana ci gaba ne da ci gaba da barkewa kafafen, musamman ma da kafafen sada zumunta, tsakanin magoya bayan Naziru Sarkin Waƙa da kuma magoya bayan Dauda Kahutu Rarara. Jim kaɗan dai bayan da aka ji Rarara yana ta sako wasu sabbin waƙoƙi da kuma yin waƙoƙi na aure da na jinjina da kuma waƙoƙin siyasa ma duka, da kuma yadda yake ci gaba da ƙara samun kusanci da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, sai kuma kwatsam a gan shi ya siyo wannan motar ƙirar Avatar electric ce wacce ta ɗauki hankalin al'umma a kafafen sada zumunta, wanda kuma daga ƙarshe dai shi ma Naziru Sarkin Waƙa sai ya ɓaro sabuwar mota G-Wagon, ita ma dai ta fito tana tada ƙura kafafen sada zumunta. Sannan kuma Sarkin Waƙa ya sake biyo wannan motar da kuma wasu kalamai, wanda wannan kalaman nashi ne dai suke ci gaba da ƙara tada ƙura. Sai dai har yanzu dai mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara bai ce ofan ba, sai dai magoya bayansa ne dai suke ci gaba da maganganu, inda ake ci gaba da musayan kalaman yawu tsakanin magoya bayan Naziru Sarkin Waƙa da kuma wato magoya bayan Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Inda wannan wasu na ganin cewa ai Naziru ɗan birni ne kuma ya fi Rarara iya waƙa. Haka zalika wasu na ganin cewa ai Rarara ya fi Naziru baza capacity, kuma haka zalika ya fi shi iya waƙa. Kowane ɓangare dai da irin nasu ra'ayoyin da kowane ɓangare yake bayyanawa. To kuma masu sauraro, gare ku muke, shin wa kuke goyon baya, Naziru Sarkin Waƙa ko kuma Dauda Kahutu Rarara?